الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Laraba, daren Alhamis, watan Ramadan yana da kwana 8, 1447 hijiriya, kuma yau muna 24 ga watan, muna 24 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. A wannan farfajiya ta masallacin unguwar Rogoran da Bawut a cikin birnin Sokoto, mun haɗu a majalisi na bakwai na tafsirin Alƙur'ani mai girma na dare da muke gabatarwa, wanda kuma muna cikin Suratu Ibrahim alaihi salam, wanda idan ba a manta ba, a wancan karatun namu na wancan satin mun karkare a aya ta, mun tsaya a aya ta 41, rabbana ighfir li wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Yau za mu tashi wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, aya ta 42. Bismillah.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Yu'akhiru.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
إنما يؤخر.
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Hasbuka, barakallahu fik. Allah madaukakin sarki yake cewa wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Kada ka taɓa zaton cewa Allah madaukakin sarki ya manta abin da azzalumai suke aikatawa, ko Allah bai kula da abin da azzalumai suke aikatawa ba. Kar ka taɓa zaton haka. Dan kana ganin Allah baya gaggauta yi musu hukuba nan take, to ka sani cewa inna ma yu'akhiruhum, ai Allah yana jinkirta musu hukuban ne liyaumin, domin su kai zuwa ga wani ne tashkhasu fihi al-absar, a lokacin da idanuwa za su yi zuru-zuru a cikin wannan yinin, saboda irin abin da suka gani na tsarmakatai da tashin hankali da kuma firgici. Muhti'ina, zaka ga masu idanuwan sun fito cikin sauri, muqni'i ru'usihim, sun sadda kansu ƙasa, la yartaddu ilaihim tarfuhum, wato makyaftansu idanuwansu, makyaftansu na da ke idanuwansu kamar ba sa iya jujjuya su, saboda idan suka ɗage makyaftan nasu, to suna tsoron kar su je tsakanin rufewa da buɗewa a yi duk abin da za a yi ba su sani tsabagen razana. Wa afidatuhum, zukatansu hawa, ba komai a ciki saboda razana, sun nemi kowane tunani sun rasa. Wannan akwai tsoratarwa ƙwarai da gaske game da abin da ya shafi zalunci. Alwal muradu biz zulmi huna huwa shirk. Abin da ake nufi da zalunci a nan shine shirka. Allah ya ce kar ka taɓa zaton cewa wai abin da mushrikai suke, abin da kafirai suke yi, azzalumai, wai Allah ya manta da su ne. Ina, Allah bai manta da su ba.
Kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga Abu Musa Al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais, Allah ya kare yadda a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yumli bil-zalimi. Lalle haƙiƙa tabbas Allah yana daga kafa ga azzalumai, yana yi musu shigo-shigo ba zurfi, yana yi musu talala mai kamar saki, ya basu su ta zaluncin su, hatta idza akhadahu, sai Allah ya danki azzalimi, lan yaflita. To wannan azzalimin ko lam yuflithu, da zara Allah ya danke shi to ba zai taba iya kwacewa ba. Sai Allah madaukakin sarki ya karanta faɗin Allah a cikin suratu Hud: wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadahu alimun shadid. Inna akhdahu alimun shadid. Dama haka dankar Ubangiji take idan ya danki a mutane, mutanen gari idan suka zama azzalumai. Sai aka abbara gari ana nufin mutanen gari, sai kuma sifar ta biyo garin, idza akhadha alqura ay ahla quran, ahla qaryatin wa hiya zalima idza kanu zalimin, inna akhdahu alimun shadid. Shi kuma zalunci asalinsa shine yin abu, sanya abu ba inda ya dace ba, da gangan a ɗora ƙwarya ba a gurbinta. Wannan shine zalunci. Kuma Allah ya haramta zalunci, kamar yadda hadisi ya tabbata, manzala sallama yake cewa daga Abu Dharr, daga manzala sallama yake cewa Ubangiji madaukakin sarki yana cewa inni haramtu zulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Lalle ni na haramta wa kaina zalunci, wa ma kana lillahi an yazlim, kuma na sanya shi ya zama haramun a tsakanin kar wani ya cuci wani. Allah yana fushi da azzalumai. Allah yana iya halakar da gari baki ɗaya saboda zalunci. Me Allah ya ce a cikin suratul Kahfi? Wa tilkal qura ahlaknahum.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Allah ya ce wa'yancan garuruwan fa da kuka ga mun kashe su, mun kashe su ne, mun halakar da su ne lokacin da suka yi zalunci. Kuma dama suna fara zaluncin muka sanya musu kwanan wata na halaka, muka ce to ranar kaza ga kaza za su halaka. Haka Allah yake. Saboda yadda Allah ya tsani zalunci, shi yasa ya sanya wa mafi munin zunubi da suna zalunci. Allah madaukakin sarki yake cewa ya bunayya la tushrik billah.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
To kuma haka Allah a cikin suratu Al Imran yake cewa ya ku muminai, ku ciyar daga abin da Allah subhanahu wataala ya azabtar da ku kafin rana ta zo. Wannan ranar zai zama babu cinikayya a cikin wannan ranar.
Suratul Baqara.
A suratul Baqara, afwan. Babu cinikayya a cikin wannan ranar, babu abokantaka a cikin ranar nan, ba kuma wanda zai cece ka a lokacin. La bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Sai Allah ya ce me?
والكافرون هم الظالمون.
Kuma kafirai fa su ne hakikanin azzalimai. Kaga wani laifi ne, amma sai Allah ya zaɓi mafi ƙazantar mutane ya ce su ma sunansu kenan. Da haka duk azzalumi akwai inda suka haɗu da arna da kafirai a suna. In azzalumi ne shi, to kuma su ma arna bayan an kira su da sunansa, su kuma azzalumai ne. Wal kafiruna humuz zalimun, inna shirka la zulmun azim. Haka zalika duk wani wanda ya ƙetare dokar Allah to yayi zalunci. Kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Talaq: wa man yata'adda hududallah.
ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه.
Suratul Baqara. Wannan ta Talaq kenan. Ta Baqara fa man yata'adda hududallahi fa ulaika.
ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Wanda duk ya ƙetare dokoki da iyakoki na Allah, to in aka ce maka ya sunan su waɗannan, su ma sunan su azzalimai.
نعم.
Masu ƙetare dokokin Allah. Kaga kidnappers masu ƙetare dokokin Allah ne, masu yanka mutane masu ƙetare dokokin Allah ne, 'yan caca masu ƙetare dokokin Allah ne, mazinata masu ƙetare dokokin Allah ne, masu Masu zalunci akan shugabanci da jagoranci, maciya amana, sun ƙetare dokokin Allah. Duk wanda ya ƙetare dokar Allah, bayan an kira shi da sunan laifinsa, kuma za a iya kiransa da suna azzalimi. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa, wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. To Allah baya son azzalimi, kuma baya son karaɓi azzalimi. Me Allah ya ce a cikin suratul Hud? Wala tarkanu.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Allah ya ce kar ka karkata, karkata ta ra'ayi da soyayya da kuma mama da kuma burgewa, ka karkata zuwa ga waɗanda suke azzalumai. Wala tarkanu ila allazina zalamu, saboda su wayannan wuta ce za ta shafe su. In ka karkata da su, fata masakumun naru, wuta sai ta hada da kai ta cika su. Kuma wa malil zalimina min wa ma lahum min dunillahi min awliya thumma la tunsaruna, wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun.
وما لكم من دون
Idan ku har wuta ta zo ta cimma mutum yana tare da azzalumai, to ba shi da wani koma bayan Allah wanda zai taimake shi, ya agaje shi, ya ba shi kariya. Thumma la tunsaruna, sannan ba wanda zai kawo muku ɗauki na taimako. Kaga kenan azzalimi duk inda ka gan shi, to iya gudun ka iya ladan. Haka Allah yake cewa wattaqu fitnatan la tusibanna.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Haka Allah ya ce ku guji fitina, domin ita fitina in ta taso ba ta shafar waɗanda suka yi zalunci su kaɗai, har waɗanda suke kusa da su sai ta haɗa da su. Kaga azzalimi tir da shi a matsayin abokin zama ke. Haka Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Shura yake ba mu labarin sifofin muminai. Daga cikin sifofinsa Allah yake cewa su ne waɗanda idan an zalunce su, idan asabahumul baghi hum yantasiruna. Sai Allah subhanahu wataala ce dama kuma sakamakon amunana maka, sakamakon mummuna shine mummuna daidai shi. Don haka wanda duk aka zalunce shi, da aka zalunce shi kuma ya ga ba zai iya bari ba, ya tashi ya rama da gwargwadon abin da aka zalunce shi bisa tsari na doka. Allah yake cewa fa ulaika ma alaihim min sabil. Wannan in dai cutar ka aka yi, ka tashi ka ɗau fansa gwargwadon cutar ka, to wannan baka da laifi. Sai Allah ya ce innamas sabilu ala alladhina yazlimuna an-nas. Wayanda suke da baƙin laifi a wajen Allah su ne waɗanda suke cutar mutane ba tare da mutane sun ji sun gani ba. Innamas sabilu ala alladhina yadhlimuna an-nas, lallai laifin yana kan waɗanda suke cutar mutane, wa yabghuna fil ardi bighairi al-haqq, kuma suke yin zalunci a ban ƙasa ba tare da, wato ba tare da bin doka da ƙa'ida ta yin abin da suke yi ba. Ubangiji ya ce ula'ika lahum azabun alim, lalle wa'annan azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Duk wanda Allah ya halakar sai da suka fusatar da Ubangiji, kuma a cikin aikinsu akwai zalunci. Allah ya ce a cikin suratul Ankabut, fa kullan akhadna
فكلا أخذنا بذنبه.
Allah ya ce duk wanda kaga mun halakar laifinsa ne, laifi yayi muka kama shi da laifinsa. Sai Allah ya ce mi?
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا.
Akwai waɗanda muka turo wato a hasiban, tsakon kwani da iska daga sama, suka dinga yi musu ruwan azaba kamar mutanen Annabi Lut. Wa minhum
ومنهم من أخذته الصيحة.
A cikinsu kuma akwai waɗanda muka saukan musu da tsawa ta kashe su kamar yadda Allah ya adawa.
ومنهم من خسفنا بهم الأرض.
A cikinsu kuma akwai wanda aka tsaga ƙasa, ƙasa ta haɗiye su kamar Ƙaruna da wanda Allah ya wa azaba irin wannan.
ومنهم من أغرقنا.
Kuma sai da muka kai su tsakiyar ruwa muka dulmiyar da su, sai suka mutu, muka halakar da su.
فما كان الله ليظلمهم.
Dukkan su ba wanda Allah ya zalunta. Sai ce me?
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce sai dai dukkan su kansu suka zalunta. Kaga zalunci ne ya janyo duk aka halakar da su kenan. Haka Ubangiji subhanahu wataala cikin suratul Naml yake gaya mana fatilka buyutu.
فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا. إن في ذلك لآية لقوم يعلمون.
Allah ya ce ku kalli gidajensu kamar Samudawa, khawiya, wato kai ka ce gidan ba kowa a ciki, khawin abin da ba kowa a ciki, ba komai a ciki ke. Bima zalamu, saboda zaluncin da suka yi Allah ya tafi da su kuma ya bar gidajen. Kaga hikimar Allah kenan, Allah baya son zalunci. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yadda a gare shi, sanda manzo Allah sama ya aiki Mu'az zuwa Yaman, bayan yayi masa nasiha, bayan yayi masa bayanin cewa zaka je wajen mutane masu ilimi, ahli kitab, innaka ta'ti qauman ahli kitab, kayi kaza kayi kaza, a ƙarshe sai ya ce wattaqi da'watal mazlum, ka kiyayi kar ka je garin aiki ka bata wani, ka zalunce shi, maka Allah ya isa. Ka kiyaye ai maka Allah ya isa, fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab, domin ita Allah ya isa ba a mata shamaki, tana tasowa ne ta nufi Ubangiji subhanahu wata'ala. A wata ruwayar ta Hakim Annaisaburi sanadin sahaha al-Hakim, sahahu al-Hakim, a wannan hadisi yake cewa wattaqi da'wat ittaqu da'watal mazlum fa innaha tas'adu ila as-sama'i ka'annaha sharara. Yace wallahi ku yi taka tsantsan da addu'ar waɗanda aka zalunta, domin tana tashi sama ne yadda ka san tartsatsin wuta, haka duk abin da ta gani a sama waje yake ba ta, sai ta dangana da Ubangiji subhanahu wataala. A wani hadisin kuma da Imam Tabarani ya rawaito shi, sahahu Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani, Allah ya ji kansa da rama, ya ce ittaqu da'watal mazlum fa innaha tuhmal. Kun ga ku yi a hankali da addu'ar wanda aka zalunta, domin da yayi addu'a ana ɗaukar ta, mala'iku ne na musamman ake ba su dakwanta sai su yi sama da ita. Fa innaha tuhmal, ɗaukar ta ake yi ganga ganga a yi sama da ita a tafi da ita wurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Fa yaqulu Allah, da Ubangiji ya ga tahowar wannan addu'a sai ka ji yana cewa la'ansurannaki walau ba'dahi, na rantse wannan addu'a wanda ya addu'an nan zan taimake ka ko ba yanzu ba. Hikimar Allah takan sa ya jinkirta, amma Allah ya isar wanda aka cuta ba ta faɗuwa ƙasa. A wata ruwayar manzo Allah sama yake cewa ittaqu da'watal mazlumi walau kana kafiran. Ko kafiri ne, in dai ka cuce shi ya ce Allah ya isa, ya bar wa Allah, to wallahi sai ka gani, ko ka gani a duniya da lahira, ko ka gani a duniya ko ka gani a lahira, sai dai in ya yafe. Don haka a guji addu'ar wanda aka zalunta. An karɓo daga Jabir ɗan Abdullahi kamar da Ibn Majah ya rawaito bi sanadin hasan, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wata rana ana zaune sai yake cewa da sahabban da suka je Habasha kafin su yi hijira zuwa Madina, ya ce ku ɗan ba mu labarin abubuwan mamaki wanda kuka gani a Habasha. To kusa akwai su da yawa, wasu duk sun jajje Habasha sun ga yadda Habasha take. Bi a'ajibi ma ra'aytum fi ardi Habasha. Sai ya ce aiko ya Rasulullahi, wata rana wata tsohuwa ta ɗauko tulu na ruwa a kanta. Ita wannan tsohuwar tana cikin rahabinihim, irin masu ibada ɗin nan masu yawan bauta. Sai wani matashi ya hango ta, sai ya biyo ta. Yana biyo ta sai ya sa hannunsa a ƙirjinta, sai ya danna ta, sai ta faɗi. Sai wannan tulun ya faɗi ya fashi. Wannan tulun yana faɗuwa, da ta tashi wannan tsohuwa sai ta kalle shi, sai ta ce saufa ta'lamu ya huta, ya kai mayaudari maciyin amana, za ka sani ne, za ka yi bayani.
Idza wada'a Allahu ta'ala al-kursi, randa Allah yake jin mulki zai ajiye kursiyunsa, wa jama'al awwalina wal akhirina, zai tara mutanen farko da na ƙarshe, wata kallamatil aidi wal arjul. Ga ta Kirista ce, amma tana da ilimin su na Kiristanci. Kuma a lokacin da Allah zai bawa hannaye da ƙafafuwa su yi magana, dama su yi magana, bima kanu yaksibuna, su faɗi abin da suka aikata. Fasaufa ta'lamu kaifa amri wa amru. A ranar zaka gane yadda Allah zai yi da ni da kai wannan zaluncin da kai mu. Maza Allah sallama yana ji sai ce sadaqat, sadaqat, wallahi ta faɗi gaskiya. Wannan magana mu ma akwai ta a musulunci. Ana Allah zai sauke kursiyinsa, kujerarsa ta mulki, sa'an nan kuma Allah subhanahu wata'ala zai ba wa hannaye da ƙafafuwa dama su yi magana. Kuma a ranar ne duk wanda ya aikata mummunan aiki zai ga aikinsa. Mazala sama sai a lokacin yake cewa kaifa yuqaddisu Allahu qauman ko ummatan la yu'khadhu li da'ifihim min shadidihim. To taya ma za a yi Allah ya tsarkake al'ummar da idan aka zalunci na ƙasa ba a karɓar masa haƙƙinsa? Duk inda za a yi zalunci a kyala wanda ya zaluncin, to wannan al'ummar wallahi ta kusa ta halaka. Wannan baƙar jarabawar da muke ciki a Najeriya wallahi tana da alaƙa da zalunci a kowane ɓangare. Shugabanni na sama da yawansu su yi zalunci, wayanda suke zalunta su kuma su ma su yi zalunci, jami'an tsaro su yi zalunci. Jami'in tsaro da ya kamata ya zama shine sababi na samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, amma wallahi akwai wuraren da su suke tsorata mutane, suke razana wasu. Extortion, karɓar kuɗi ba bisa ƙa'ida ba, ana kallo. Kuma duk ranar da wata jarabawa ta haɗa mutum, Allah ya kiyaye, da police station, a kama mara ƙarfi police station, in aka dinga karɓar kuɗinsa ba bisa ƙa'ida ba, sai ya ga kamar babu gwamnati a ƙasa. Ɗan mutum ya faɗa hannun marasa tsoron Allah a cikin road safety, in ɗan kasuwa ya faɗa hannun marasa tsoron Allah a wajen custom, idan ƙaddara ta sa mutum ya faɗa hannun marasa tsoron Allah a cikin DSS, ko ina ana samun su. To yau da a ce iya jami'an tsaron ne, to mu kuma mu ma ɗin ka dawo kanmu, talaka ya zalunci ɗan uwansa talaka, mai kuɗi ya zalunci talaka, talaka ya zalunci mai kuɗi, mata ta zalunci miji, miji ya zalunci mata, ‘ya'ya su zalunci iyayensu, iyaye su zalunci ‘ya'yansu. Iya zaluncin da yake faruwa akan hanya kawai. Kana tafiya a titi sai ka ga yadda ka san rayuwa ake ta dabbobi a daji. Ko kowa ƙoƙari yake yi ya ƙarar da basirarsa wajen ganin cewa ya musguna wa nasa. Wanda yake kan mota, in babban mota ce, tirela ko kuma mota wacce ta kanta, ya babbake a tsakiyar titi ya hana na bayansa wucewa, ana hon, ana hon. Mai ƙaramin abin hawa ya zo ya tsaya, motoci su zo su jeru, sun san cewa kuma bisa ƙa'idar tuƙi bai dace a yi haka ba, amma ba ruwansu. Mutum ya zo ya ɗora wa motarsa wasu fitilu saboda wai da daddare ya dinga haske wa mutane ido akan titi. Sai kana tafiya a titi mai hannu ɗaya, masu manyan motocin nan irin azzalumai daga cikinsu in suka saki fitilar, Allah ne kawai zai baka iko, amma ba haka ba sun kashe maka ido, kuma ko a jikinsu ba ruwansu. Don haka jama'a, zalunci wallahi yana da matuƙar, wato sakamakonsa yana da matuƙar haɗari. Shi yasa Allah ya ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kar ka taɓa zaton wai Allah ya manta abin da azzalimai suke aikatawa. Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa shi zalunci, diwanin zalunci a wajen Allah guda uku ne. Diwani na farko shine wato diwanin da Allah maɗaukakin sarki yana gafarta shi, shine kawai mutum ya zalunci kansa, to wannan Allah maɗaukakin sarki zai iya yafe maka ya ƙyale. Sai kuma diwanin da Allah baya taɓa ya gafarta shi, shine wanda ya shirka, ya haɗu da Allah a cikin halin shirka. Da sai diwani na uku kuma ba ruwan Allah da shi, ya bar shi tsakanin ku, shine wani ya cuci wani a cikin wannan, ya cuci wannan. To wannan diwani ne na zaluncin da Allah maɗaukakin sarki zai bar ku Sai dai ku sasanta idan. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, manzo Allah subhanahu wa cewa kun san waye matsiyaci, manil muflis? Suka ce ya Rasulullah, wanda ba shi da ko sisi ba, la dinara lahu wala mata, ba kuɗi ba kadara. Manzo ya ce a matsiyaci shine wanda zai zo ranar alkiyama ga sallarsa ba damuwa, ga azuminsa ba damuwa, komai yayi daidai, amma wayati qad zalama haza, amma sai zo ya zalunci wannan, wa shatama haza, ya ɓaci wannan, wa akala lahma haza, ya ci naman wannan, wa safaka dama haza, ya zubar da jinin wannan. Fa yuta haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi, sai ai ta ɗaukar kyawun ayyukansa ana rabarwa mutanen. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda alai, idan gaba ɗaya kyawun ayyukan suka kare kafin a gama masa hukunci, ukhidha min sayyi'ati, wa'anda ba su samu hasana ba kuma sai a ɗauko zunuban su, faturiha alaihi faturiha finna, sai a dinga ɗora masa ana kuma sai kuma daga ƙarshe a ta sake su zuwa wuta. Shi yasa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, fa dhulmu akhiruhu ya'tika bin nadami, tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lan tanam. Kakka kuskura kai zalunci, ko da ka sami iko na yin zalunci. Fa zulmu akhiruhu ya'tika bin nadmi, ko uqbahu ta'tika bin nadami, ƙarshen sa yana zuwa maka da nadama. Tanamu aynaka, kai gashi kana ta bacci, wal mazlumu muntabihun yad'u alayka, wanda ka cuta kuma shi kuma idan sabi yana yad'u alayka, yana maka bakar addu'a, mugunyar addu'a. Kuma Allah baya bacci. Shi yasa a guji zalunci. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. La tahsabanna, wannan ita ce kira'ar jumhur, la tahsabanna. Amma Ibn Kasir da Nafi'ul Madani da kuma wato Ibn al-Ala al-Basri da Ali al-Kisa'i, su huɗu kuma suna karanta la tahsibanna a duka inda ta bayyana. Wa yahsabu kasru sin mustaqbalan sama ridahum wa lam yalzam qiyasan mu'assala, inji shafi. La tahsibanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun, shi hasiba ya hasabu, wannan shine qiyasi, shine alqiyasu sarfi, hasiba ya hasabu. Amma Quraishu, lughatu Quraish, su suna cewa hasiba ya hasibu, hasiba ya hasibu. Manzo Allah sa kuma ba Quraishi ne, haka a maganarsa ta yau da kullum shi ya hasibu yake cewa, saboda ita ce kamar in a nan ne sai ka ce ita ce Hausar garinsu, sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na ba da labari a cikin hadisin Wafid bin al-Muntafiq, za Allah subhanahu wa la tahsiban, mai ruwa ya ce walam yaqul la tahsaban anna dhabahnaha li ajli muti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. A lokacin nan af'idatuhum jam'u fu'ad, zukatansu hawa, wato babu komai a ciki, ai khaliyatul laysa biya shay'un la ta'qilu shay'an min shiddatil khawf, saboda tsananin firgici da tsoro da razana, ba komai a ciki, kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa, Allah ya kansa da rahama. Wa anzirin nasa yawma yatihim al'azab.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب، ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Allah madaukakin sarki ya ce wa anzirin nasa, sannan ka tsoratar da mutane, ka ja kunnen su, ka musu gargaɗi, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai musu gargaɗin abin da zai faru a kansu idan suka zake wa zalunci ranar alkiyama.
صلى الله عليه وسلم.
Yawma ya'tihimul azabu, lokacin da azabar zaluncin zata cewa rabbana akhirna ila ajalin qaribin, ya Ubangiji, me zai hana ɗan jinkirta mana mutuwar nan, a ban mu zuwa ɗan wani lokaci komai ƙanƙantar sa, nujib da'wataka, mu dawo duniya a sake kiran mu, za mu amsa kiranka, ba za mu yi abin da za ka azabtar da mu. Kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya faɗa a cikin suratul An'am, walau tara idh wuqifu 'ala an-nar.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا، ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Na'am. Allah ya ce da za ka gansu lokacin da aka tsayar da su a bakin wuta, suna ihu, suna kuka, suna rabba faƙalu ya laitana nuraddu, ina ma da za a dawo da mu duniya, wala nukazziba bi ayati rabbina, da ba za mu ƙara ƙaryata ayoyin Ubangijinmu, wa nakuna minal mu'minina, kuma wallahi za mu zama mu'mini. Amma ba zai yiwu ba. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratu as-Sajda, walau tara idhil mujrimuna na
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا، فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Na'am. Allah ya ce da zaka ga mujrimai nakisu ru'usihim a lokacin nan, wato nakisu ru'usihim, sun sadda kawunansu, inda rabbihim, a gaban Ubangiji. In an ce nakasa, annaksu shine wato abu ya koma ƙasa, sun manukisu ala ru'usihim. To nakisu ru'usihim inda rabbihim, sai ce ya Ubangiji, abinda duk ake faɗa mana mun gan shi, na ji kuma mun ji, da haka muna roƙon da ma muna neman alfarma a dawo da mu, za mu yi aiki na gari. Inna muqinuna, yanzu mun sakankance, mun yadda da cewa lalle saƙon nan gaskiya ne. Amma haka Allah zai ba da dama a ci gaba da gana musu azaba. Allah ya faɗa a cikin suratul Fatir, wa hum yastarikhuna fiha.
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا، ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل.
Na'am.
أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا وما للظالمين من نصير.
Allah ya ce wahum yastarikhuna fiha, a lokacin nan zaka ji suna ta hargowa a cikin wutar jahannama, suna ta kuka, surah kenan, suna ihu, suna ta hargowa, suna kuka na rabbana akhrijna, Allah muna roƙonka a fitar da mu daga wutar nan, a komar da mu duniya, na'mal salihan, mu yi aiki na gari ko da guda ɗaya ne, ghayra allazi kunna na'mal, mun rantse ba za mu dawo mu ƙara aikata abin da muke aikata ba. Sai Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, ba mun ba ku tsawon rayuwar da a iya wannan zangon rayuwar da kuka yi ya isa wanda zai wa'azanta a ce ya wa'azanta. Waja'akumun nadhir, har kun girma kun yi furfura, ga furfura nan mai gargaɗi ta zo muku, amma ba ku wa'azantu ba. To wani wa'azantuwa kuma za ku yi? Fazu ko fa malil zalimin min nasir, ku ci gaba da ɗanɗanar azaba. Azzalimai ba su da wanda zai taimake su. Yasa Imam al-Bukhari a cikin Sahih al-Bukhari a Kitabur Riqaq ya kawo wannan ayar a matsayin dalili, wani ɓangare na wannan ayar, babun man balagha 60 sanatan faqad a'zarahu Allah fi umrihi fi faqad a'zarahu Allah fi umrihi, wa qawluhu ta'ala awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir, wan nadhir huwa ash-shaykh. Yace babin da yake magana akan cewa wanda duk ya cika shekara 60, to duk wani hanzari da ya kamata a bashi an bashi, ya kamata a ce dai ƙuruciya ta bashi.
Ya tsaya ya nutsu, ya koma zuwa ga Allah. Da haka shi yasa wato duk wanda har Allah ya raya shi ya kai adadin wannan shekarun bai shiryi ba, wallahi ya ji kunya. An ce wa inna safaha shaykhi la hulma ba'daha, kamar yadda Zuhair ya faɗa. Wa innal fata in ya'du safahata yahlumi. Dattijo tsoho in har ya zama kuma zai ci gaba da bauta da kuruciya, kuma ba ranar da ake tunanin zai samu nutsuwa. Amma gwanda matashi shi kan watakila ana nan ana nan yana kan hanya a tafiya mai samu ya zo ya nutsu. Ibnu ashirin min as-sinina gulamu rufi'at an nadhirihi al-aqlam, wa ibn 20 lis-saba wat-tasabi laysa yusnihi an hawahu malamu, والثلاثون قوة وشباب وهيام ولوعة وغرام، فإذا زاد بعد ذلك عشرا فكمال وشدة وتمام، وابن 50 مر عنه سباه فيراه كأنه أحلام. Wanda duk ya shekara 50 ƙuruciya ta tafi. A lokacin sai ya dinga aukarin abubuwa kamar mafarki. Da an yi masa abu ya ce da kenan wai an kaɗa tsohon banza ta ke.
Allahu akbar.
Ce ina ai yanzu an daina, an girma. Wabnu sittina, wanda ku ya rayu shekara 60, asha ma qad kafahu wa ataratu wasawisun wasiqam. Wanda ya rayu shekara 60 ko ya rayu shekarun da ko anan aka ɗauki rayuwarsa ai ya rayu ba laifi. A lokacin kuma za a ga rayuwar duk rashin lafiya ce, ciwo, cuta. Shine sai yake cewa wa idza zada ba'da zalika ashran, in ya kai shekara 70 to shikenan. A wabnu 70 sayyarat layali hadafan lil manun fa hiya sihamu. Wanda ya kai shekara 70 kuwa da an yi mutuwa sai a dinga cewa to kowa ne ya rasu. Anya ba wannan ne duk wanda in dai har ya kai shekara 70 a ce ai an yi mana rasuwa, ce waye ne shekara sana ce shekara Allah sarki, Allah ya cika musulmi. Saɓani da a ce shekararsa 40 ko 30, 40 kuma ya rasu, rashin lafiya yayi ko haɗari yayi. Amma da ya kai 70 ɗin nan sai ka ji ba ma a tunanin wai rashin lafiya yayi ko haɗari yayi, dama 70 bonus yake ci. Fa iza zada ba'da zalika ashran balagha al-ghayata allati la turam. In ko ya kai 80, to kai kanka in ka ga yadda wasu 'yan tawan ɗin suke gogayya da rayuwa, ciwon kafa, fitsari, ciwon mafitsara, hawan jini, ciwon zuciya, ya zo kuma ya haɗu da shuga, ga yanayi na rayuwa. Ka duba ko manyan ƙasar nan, a kwanan nan nake jin wani daga cikin dattawan Najeriya nan, cikin wanda suka riƙe mukamai na arewa nan, yana cewa yana manyan arewa da 'yan arewa nasiha akan su yi hattara. Ya ce don shi yana jin duka-duka alamun da yake ji kaman ba daɗewa zai a rayuwa. Kuma wannan dan ba zai iya gaya maka abin da ya shi'ur ɗinsa a cikin zuciyarsa na haƙiƙa. To kaga kwa duk wanda ya kai shekara 60 to ya fa gama samun dama. Wa ibn 90 la tasalni anhu, fa ibn 90 ma alaihi kalam. Wanda ko ya kai 90 ma kar ma ka tambaye daga mana shi, dan shi ba abin da za a iya cewa a kansa. Fa idza zada ba'da zalika 10 fa huwa hayyun kamayyitin wassalam. Da ya kai 100 ko to da ransa, amma yadda ka san a mace yake. Wanda duk ka gan shi ya kai shekara 60 ko bai daina kuruciya ba, to wannan ka tausaya masa. Allah Ubangiji ya fushe mu. To kaga Allah subhanahu wataala ya ba mu labari a wurare daban-daban cewa za su zo su yi da na sani, suna cewa da ma a dawo da su duniya. Sai Allah ce awalam takunu aqsamtum min qabl, musamman mushrikan ciki wanda zaluncin su na shirka ne. Sai Allah ce a ba ku ne kuka dinga rantsuwa a duniya ba, malakum min zawalin, cewa ba za ku bar duniyar ba, za ku ci gaba da rayuwa mai daɗi, kuna ganin cewa ba lokacin komawa. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la yab'athu Allahu man yamut. Ba haka suka dinga rantsuwa suna faɗa ba. Wasakantum fi masakinil ladina zalamu.
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
Allah ya ce kuma wannan magana kai tsaye a karo na farko ana fuskantar da ita ne zuwa ga Larabawa da manzo Allah suna yake magana da su, musamman Larabawan Makka, wanda suna yin tafiya su je Sham, suna hucewa gidajen Adawa, kuma suna huce gidajen Samudawa a diyaru Samud. Wani lokacin har dalili yakan sa masu yada zango a wajen har su zauna a cikin gidajen. Allah ce wasa kantum, kuma kukan zauna fi masakin alladhina zalamu anfusahum, a gidaddajin wa'anda ko gidajen wa'anda suka zalunci kansu. Wata bayyana lakum kaifa fa'alna bihim, labari kuma ya zo muku, da haka ya bayyana a gare ku yadda muka yi da su, sun saba mana ne muka halakar da su, amma ba kwa tsoron cewa zalunci suka yi muka halakar da su, kuma kan mu halakar da ku da irin naku zalunci. Wadarabna lakumul amsal, kuma mun bubbuga muku misalai da yawa a cikin wannan Alqur'ani. Walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin, walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin, fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli mathalin, fa aba aktharu an-nasi illa kufura wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, walaqad darabna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun, wa tilka al-amsalu nadribuha lin-nas la'allahum yatadhakkarun wa ma yaqiluha illa al-alim. Misalai iri daban-daban ga sunan, wa darabna lakum al-amsal. Sai Allah ya ce mi?
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Allah ya ce wa qad makaru makrahum, haƙiƙa sun yi makirci irin nasu makirci wajen ganin cewa sun gama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko wajen ganin cewa sun cutar da manzannin da aka aiko musu. Wa qad makaru makrahum. Wannan shine abin da da yawa daga cikin malaman tafsiri suka faɗa. Ai sun yi shirka irin tasu shirkar, ko sun kitsa makirci irin nasu makircin. Wa inda Allahi makruhum, wannan indiya ɗin kuma makircin nan nasu inda Allahi, wato Ubangiji yana sane da shi, don haka ba zai bari su cutar da addini da makirci. Ko kuma wa inda Allahi makruhum, ai ko da suka shirya makirci in za su aiwatar da shi sai Allah ya so su aiwatar sannan za su aiwatar. Da haka duka dai a hannun Allah suke.
Allahu akbar.
Makircin su ai dai bai fi ƙarfin Ubangiji ba. Wa in kana makruhu, duk da cewa makircin nasu ba wai ƙaramin makirci ba ne fa, litazula minhul jibal, makirci ne da ya kai da a ce makirci wani abu ne da za a iya saukar da shi ƙasa, in ya tinkari dutse zai iya gusar da dutse daga inda yake. Amma sai ga su sai su yi makircin, sai kuma Allah ya maganin su. Wannan idan muka ɗauki ƙira'ar jumhur kenan, wa in kana makaruhum litazula minhu aljibal. Idan muka ɗauki ƙira'ar Aliyu al-Kisa'i, Ali ibn Hamza al-Kisa'i, Hafsu Duri an al-Kisa'i da kuma Abu Lais Abu al-Haris an al-Kisa'i, wa in kana makruhum latazulu minhu al-jibal, latazulu a madadin litazula minhu al-jibal. To a fassarar a ƙira'ar Kisa'i to ya fi karɓar waccan fassarar da muka yi, wa in kana makruhum latazulu minhu aljibal, sai zama lamun ɗin ta latazulu, shi tazulu ɗin za a yi masa rufa, wa in kana makruhum latazulu minhu aljibal, latazulu minhu aljibal, wato duwatsu ma fa za su iya, wato wannan makircin nasu zai iya gusar da dutse daga inda yake saboda ƙarfin makircin. Amma me ya hana ya cutar? Saboda inda Allahi makruhum, ai Allah yana sane da shi. Amma ƙira'ar jumhur tana da tawili, wa in kana makruhum sai ya zama in ɗinnan nafiya ce, ai wa ma kana makruhum, makircin su duk iya ba zai cutar ba, saboda wanda suke wa makircin Allah ya kafa shi kafuwar dutse, wanda kuma isa ije ga dutse can ya gwada kawar da shi a gani zai iya.
Kamar yadda Farazdak yake gaya wa Jarir, yake cewa: "Fadfa bi kaffika in aradta bina'ana thahalana dhal hadabati hal yatahalhalu." Yace: "Fadfa bi kaffika in aradta bina'ana", in so kake ka rushe gininmu, innal ladhi samaka samaa bana lana baitan da'imuhu ɗin na wannan waƙar tasa. Yace to in aratta bina'ana, in kana so ka rushe gininmu da Allah ya mana, to ina baka shawara, jarraba kanka kaga zaka iya. Tafi ka je ka sa hannunka kaga zaka iya tura sahalana, dutsen sahalan, zal hadabati, wanda yake da tandama tandama, ka je ka gwada girgiza shi kaga hal ya tahalhalu, shin zai motsa saboda ka je ka yi ƙoƙarin rushe shi? To in ku har za ka iya rushe shi, to za ka iya rushe ginin da Allah ya mana. Da haka su ma makircinsu ba zai iya rushe dutse ba, domin manzo Allah sallama da suke kitsawa makirci, wato sai da ya shirya ya fito. Kamar abin da mu a yanzu ake cewa da jarumanmu, a ce ai wannan murucin kan dutse ne, bai fito ba sai da ya tsatsage tukuna. Ko a ce gamji ne wanda sara da sassaƙa baya hana shi tofo. To wannan shine tawilin wannan fassara ke. Fassara biyu ce. In ma dai in ta zama mukhaffafa ce an athqila, sai zama asalin ta inna ne. To amma sai fa'umilat kana liwuqiha ba'da an mukhaffafa, kana makruhu, sai zama kana din ba nasikha bace, tana aikin ta, litazula minhu aljibal, wato tabbas wannan makircin nasu zai iya motsa dutse daga inda yake, amma tunda yana wato a hannun Allah suke, ba su iya su ko makircin su ba abin da zai, ko kuma ma kana makruhum litazula minhu aljibal, wanda suke wa makircin Allah ya kafa su kafuwar dutse, to makirci yana iya motsa dutse ne? To tunda ba a iya motsa dutse, su ma ba zai iya motsa su ba. Saboda haka wanda Allah madaukakin sarki ya kafa shi, to ba wanda ya ya ture shi. An gane ko? Kai, shi da wani mawaki daga cikin mawakan zamanin yanzu nan, dan waƙar siyasa ne, yake cewa ni dai a sani na zabo baya cara. Ko tun da ya faɗi sunansa, ba sai mun faɗi ba, sai mun karanta baitin ba, kada ya zama mun yi siyasa. A dai a ƙarshen bace yana cewa na ari rigar gamji ko don mai sara, in dutse ya kafu ba dai turewa ba. Kuma wannan gaskiya ne, in dutse ya kafu ba dai turewa ba. Ai ka gane wanda ya
Ya taimaki shehi.
To Allah maɗaukaki sai ya ce wa qad makaru makarahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal latazulu minhu aljibal. Sai Allah ya ce
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Allah ya ce fala tahsabanna, kuma da ɗai kakka taɓa zaton cewa wala tahsabanna Allah, kakka taɓa zaton cewa Allah mukhlifa wa'dihi rusulahu, wai yana iya saba wa manzanninsa alƙawarin da ya musu na cewa zai ba su nasara. Allah ya yi alƙawari a wurare daban-daban akan cewa zai taimaki manzanninsa, zai taimaki annabawansa. Inna lanansuru rusulana lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anhar wa'ada Allah la yukhlifu Allahu al-mi'ad. Allah ya yi alƙawari zai taimaki manzanninsa. Inna Allah azizun, haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki mai ƙarfi ne wanda ƙarfinsa ya buwaya. In ya tashi taimakon ba wanda ya sai ya tsaya gabansa. Zuntiƙam, kuma Allah a cikin sifarsa shine yana kama wanda ya masa, baya mantawa, sai dai in ka nemi sulhu da shi ya yafe maka, amma in ka taɓa Allah ka san wa ka taɓa. Wannan aya ta kai matuƙa wajen Tsoratarwa, tarbiyatul mahabati fi qulubin nas. Inna Allaha azizun zuntiqam. Kamar ka ce wane yana da ruko, kaga sai kai taka saboda in kai zai zo ya gaya maka kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. To kamar za ka ce Allah zai saukar da azabarsa akan ku kuma zai danke ku da laifin ku yaushe? Yawma tubaddalu
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Allah ya ce Allah zai danki kafirai ranar da za a canja sifar duniyan nan gaba ɗaya ta koma wata sifa daban, saboda saman za ta tsage, rana za ta fashe, za ta kyakkece, rana za ta faɗo, taurari su faɗo, ƙasar nan za a girgiza ta, a fito da abubuwan da ke cikinta. Da haka ghairar ardi was samawat, inda za a yi tashin alkiyama ba irin wacce aka saba gani ce samanta da ƙasanta. Wa barazu lillahi alwahid alqahhar, kuma dukkan su za su fito, dukkan halittu za su bujiro gaban Allah subhanahu wataala alwahid, shi kadai. Za a ƙara tabbatar da cewa ba shi da mataimaki, baya buƙatar kowa sai ya taya shi. Alqahhar, mai rinjaye, wanda duk abin da ya tasa a gaba sai ya rinjaye shi. Na'am.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.
A lokacin zaka ga almujrimina, masu laifi cikin mushrikai da kafirai da azzalimai, muqarranina, wato an haɗe su, fil asfad, a cikin maruruwa. Maruruwa jam'i ne na mari. Abubuwan da ake ɗaura 'yan wuta suna da yawa. Ana sa musu sasari, ana sa musu ƙuƙumi, ana kuma sa musu mari, kuma ana sa musu sarƙa. Da sasari da ƙuƙumi da mari da sarƙa duka abubuwa ne da ake ɗaura mai laifi da su. Wasu daga cikinsu, shehin malami Farfesa Bunza a cikin littafinsa na in baka san gari ba ko saurari daka, da ya yi sharhi, lugudan sharhi a tafashen sharhi a cikin menene ɗin waƙoƙin Gamba ko, to ya kawo wata hikima da ya fitar ta irin hikimar irin tsarin Bahaushe wajen ladabtar da barayi masu sata. To ya kawo sunayen abubuwan da suke da alaƙa da kama ɓarawo. Ya faɗi wasu daga cikin waɗannan. Shi mari ana ɗaure ƙafafuwa ne da shi, iya ƙafa kawai ake sawa mari. A shi kuma sasari ana haɗe ƙafafuwa da hannaye ne. Shi kuma ƙuƙumi ana haɗawa har da wuyan mutum a ɗaure. Ita kuma sarƙa ana iya ɗaura ko'ina da ita har da jikin mutum. To dukkansu Allah ya ambace su a cikin Alƙur'ani. Saboda haka ‘yan wuta wulaƙantattu ne, ƙasƙantattu. Al'asfat, Ubangiji subhanahu wata'ala zai sa a ɗaure su a cikin, wato a cikin maruruwa. Jam'i ne na safdun, wanda asalin sa da fa da da kuma suna nuna tsanantawa da kuma tsanani. Watar almujrimi na yau idin muqarrana fil asfat. Sai Allah ya ce mi?
سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار.
Allah ya ce sarabiluhum, wato tufafinsu. Sarabil jam'u sirbal. Sirbal kuma shine tufafin da zai rufe jikin mutum gaba ɗaya, shine sirbal. Ko ala rubba yawmin qad lahawtu wa laylatin bi anisatin ka annaha khattu timsali. A cikin yake cewa da ubun tunassini idza qumtu sirbali. In je roƙa ko ce mata ce mai wargi, in yi tafi kwartanci ma sai ya manta rigarsa a gida. Sirbal kenan. Sirwal kuma bilwawi shine abin da ake ɗaurawa daga kunkuru zuwa ƙasa, ko wando musamman, ko musamman wando wanda yake da ƙafafuwa shine sirwal. Sirbal kuma shine tufafi ga baki ɗaya wanda ake sawa a jiki, ko riga ko wani abu. To anan da aka ce sarabiluhum, tufafin da za a sa musu.
Min qatiranin, wato yanayinsa irin samfurin tufafin da aka yi da man gelo. Shi ko man gelo wani abu ne da ake sana'anta shi da wata asalin kimiyya ta gargajiya, wanda ake samun wasu itatuwa guda uku. Akwai itacen al'arzu, al'ars, da kuma wani itace na al'ubhul, da kuma wani itace na abin da ake kira asaru. Wayannan itatuwan guda uku dukkansu suna da mawad kimawiya, suna da waɗansu maddoji na kimiyya wanda idan aka tashi sai a yi gina, a yi wani rami, sai a sa su a cikin ramin, sai a yi kuma inda za a tara hayaƙin, sai a banka musu wuta, sai a rufe wajen, sai hayaƙin ya dinga fita da wani maiƙo na wannan itatuwan da aka saka. Sa'an nan kuma da wani irin baƙi, to in ya taru sai a tsare shi. Wannan baƙin da maiƙon shine ake haɗawa a kwaɓa. Idan raƙumi ko shanu suna ƙazuwa, shine irin cutar da take fitowa a jikin nan mai kama da ƙarambau ko farankama, irin ƙurjin da yake fitowa ya fashe, to sai a dinga shafa musu, suna shan azaba an shafa musu shi. Gashi baki, man gelo dai ake ce masa a littattafan zaure. In ka karanta Maqamatul Hariri zaka ji shi da yawa a yabo fito a cikin makama ta 42 ne ko da nawa ake cewa wala tadri mal qatran, ba ta ma san me man gelo ba ita wannan taguwa. Da haka sai taguwa ta yi kazuwa sannan ake shafa mata wannan a man gela. To na ɗaya yana da muni, na biyu kuma idan aka saka shi yana azabtar da mutum a cikin jikinsa. To wannan abubuwan da Allah subhanahu wataala ya lissafa ana yi wa 'yan wuta azaba, yana ƙara wa 'yan wuta azaba, ga zafinsa, na biyu kuma ga shi yana da saurin kamawa da wuta. Duk inda wuta ta jiyo shi tana biyo wajen, saboda irin mawat ɗin da suke jikinsa, substances ɗin da suke jikinsa. Sannan bayan nan launinsa baƙi ne, yana nuni akan ƙasƙanci da wulaƙanci. Sannan kuma yana manna jiki, yana da wahala a tsige shi daga jiki. To shi yasa sai zama tufafinsu samfurin man gelo ne. Hatta a yanayin sifar tufafin ma, saɓanin 'yan aljanna, su tufafinsu ba baƙi ba ne, korayen tufafi ne, kuma ana yi musu daga da madda ta sundus. Shi kuma sundus shine siliki wanda yake mai taushi, mai santsi, wanda idan aka sa shi baya mannewa a jiki. Su 'yan aljanna kenan. Su kuma 'yan wuta min qatiranin, samfurin man gelo ne. To a iya tufafin ma kaɗai da nan za a ba su azaba ta ishe su. Da haka tufafin yana ƙara taimakawa wuta wajen ƙara yo inda suke. Watar sha wujuhakum nar, sannan kuma wuta za ta zo ta dinga, wato ta dinga zakkewa fuskokinsu, ta dinga ɗaye musu fatar fuska, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kira ta da suna nazza'atan lishawa. Za ta dinga ɗaye fatar fuska gabaki ɗaya, aka za a azabtar da su. Sai aya ta ƙarshe.
ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Allah ya ce liyajzi Allahu kulla nafsin ma kasabat. Ubangiji subhanahu wata'ala ƙarshe zai sakawa a wannan ranar, Allah zai sakawa kowane mutum abin da ya aikata. Mun ce nafsu a nan da ma'anar mutum kenan. Liyajzi Allahu kulla nafsin ma kasabat. Duk abin da mutum yi, Allah zai saka masa, in na alkhairi ne, in na sharri ne. Wanda duk yayi alkhairi, to Allah ba zai tauye masa komai na alkhairi ba. Wanda ya sharri sai ya tuba kafin ya koma zuwa ga Allah, to Allah zai masa gafara, shine ya lulluɓe wannan sharrin, ya goge shi, kuma ya ba shi kariya daga wannan sharrin. In ya koma zuwa ga Allah, sharrin ba zai cutar da shi ba, kamar yadda ka san kwalkwali, almighfar, tana kare mutum daga samun makami ko sharri a wajen yaƙi. Irin hular da injiniyoyi suke sawa idan za su shiga wajen aiki, Ko da wani abu zai faɗo, sai dai ya taɓa hular, amma ba zai taɓa su ba. Irin wadda ake sawa idan za a hau mashin, wacce ake cewa helmet da turanci. To amma asalin kalmar a asalin Hausa ana ce mata garaje. To amma daga baya sai kalmar garaje ta fi karkata zuwa ga abin da yake ba a kaman akwai ɗan rawar kai a ciki ko wani. To abin da ka zo fassara kuma sifa ta Ubangiji, dole ka zaɓi kalmar da ta kowace kyau. Malam Nasiru Kabara a cikin tafsirinsa Ihsanul Mannan, duk inda sari'ul hisab ta zo yana fassara ta da mai garajen sakamako ne. To amma yana isa ne zuwa ga daɗaɗɗiyar ma'ana ta asalin kalmar sur'a. Akwai al'ajila. Al'ajala ita ce gaggawa. Ita kuma shine a yi abu ba nutsuwa, a gama shi a mafi ƙarancin lokaci, wanda galibi marasa nutsuwa ne suke yin al'ajala. Amma a sur'a shine wato sai a ce garaje din a asalin ma'anarta. Amma abin da sana muka ce mai sari'ul hisab, mai yin sakamako ne akan kari, ma'ana a mafi saurin lokaci, lokacin da in an yi shi kuma za a yi shi cikin ƙwarewa, kai ka ce bi aka yi a sannu a sannu aka yi, amma har an yi an gama babu kuskure a ciki. Subhanahu wata'ala. Hadha balagun linnasi. To wannan ayoyin da duk aka yi muku bayani a cikin wannan sura da shi alqur'anin gaba ɗaya, balagun linnasi, wa'azi ne ga mutane. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku ji kuma ku azantu. Wali yunzaru bihi, kuma an saukar da shi ne dan ayo mutane gargaɗi da shi. Shi yasa idan aka zo sai a karanta maka wata ayar da wani hadisin, inda wani abu ma da zai taimaka maka wajen fahimtar ayar da hadisin, duk sai a yi. Wali ya'lamu annama huwa ilahun wahid, kuma domin mutane su san cewa fa Allah shi kadai ne Allah abun bauta bisa abun bautawa bisa ga cancanta da gaskiya. Wal yadhakkara ulul albab, kuma shi wannan alqur'ani an Allah ya saukar da shi ne domin an karanta shi masu hankali su ji kuma su wa'azantu. Allah ya sa muna cikin waɗanda za su ji kuma waɗanda za su wa'azantu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. A yaƙuri, yau mun ƙara lokaci saboda ya zama mun haɗe a surar gabaki ɗaya a waje ɗaya, gobe kuma sai mu tashi sabuwar sura insha Allah. A gurguje, akwai taimako da aka samu na marayu a yau. 'Yan agaji a nan Sabana Bank a jiya, afuwan, sun haɗa ₦22,000 da naira 90. A kuma unguwar Rogo roundabout, su ma 'yan agaji sun haɗa ₦15,375. Sannan wani bawa Allah ya ba da atamfa turmi 20. Sannan Honorable Adda'u Hamisu Ɗanlawal Gwaranyo ya ba da ₦100,000. Sannan Honorable Nasiru Adamu Gwaranyo, member Sokoto State House of Assembly, ya ba da ₦50,000. Sannan wata baiwar Allah daga gidan dare ta ba da ₦20,000. Wata kuma dattijuwa daga gidan dare ita ma ta ba da naira dubu, dattijanya ko haka aka rubuta, dattijanya ta ba da ₦500 daga gidan dare. Wannan shi ne gudun na to an ma samu ƙari ko so. Sannan kuma wata baiwar Allah ita ma ta kawo fallon atamfa biyu da kuma kayan ƙananan yara su ma biyu. Ita ma ta ce a bawa marayu. Allah subhanahu wata'ala ya karɓa, Allah ya biya buƙata. Wannan kuma wani ne ya ce jiya na yi bayanin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba shi da dangantaka da zuriyar Annabi Ismail, ko kuma kila ba a fahimta ba ne. Eh to gaskiya ko ni ne na yi da baka ko kuma ka fahimta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ai jikan Annabi Ismail. Annabi Idris ne na ce da manzala sama ya je Mi'raji ya gan shi a sama ta biyar, shi bai ce lale da ɗan uwana ba, rago annabawan kuma sun ce ɗan ɗan uwana. Da haka wannan sai ya nuna kamar a layin nasaba ta manzala sama babu Annabi Idris a ciki, duk da cewa a nasabar da ake kawo wacce malamai suka yi shakka akan tabbatar ta, akwai Akhnukh a ciki, shine Idrisu alaihi salam. Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.